Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mawaƙi ya saki waƙa akan cewa lokaci ya yi a je a siya makamai a zo a tsare gida, domin ita wato Jos ba na musulmai ba ne, da ake ƙoƙarin da kuma razana mutane wajen sai a siya, ziga su a siya makami a zo a wato yaƙi tsakanin musulmai da kuma Kiristan. Kai, irin wannan abubuwa da ke faruwa, Allah ya kawo ƙarshen shi. Amma kafin nan, bari kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, an shiga uku. Wani kafiri ya sako wata waƙa da take ƙoƙarin tayar da masifa a ƙasa Najeriya. Yana maganan wai aje a sayi makami. Jama'a, ku tsaya ku ji waƙan nan.
Lokaci yayi, lokaci yayi da za mu sai da mayafi domin mu nemi makami. Ana ƙone ƙauyukan ku, wawa, ka je kana sayan bargo. Sarkin bacci, me za ka yi da bargo? Kasar ka nemi makami. Ka je ka sai da gonan ƙauyenku, ka saye motoci. Me za ka yi da motoci?
Ɗan bargon da ake shiga ake yin bacci ake samun nutsuwa cikin kwanciyar hankali. Yana baƙin ciki da wannan bargo, ya ce duk a sayar a sai makamai saboda su tashin hankali ne a gabansu. Da wannan muke kira ga mai girma gwamnan jihar Filato, jarumin gwamna, adalin gwamna kuma ubana, don ni gwamnan Jos ubana ne. Jarumin gwamna, adalin gwamna, ina kira ga mai girma gwamnan jihar Filato, gwamnan Jos. A Khalid ne ko me, ni ban na manta sunan shi. Dama ban ma san sunan shi ba wallahi. Ina kira ga mai girma ubana gwamnan jihar Jos da a nemi wannan bawan Allah a kama shi ya girba abin da ya shuka. Ku duba yadda ga Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Plateau, ubana, a jarumin gwamna, da a nemi wannan yaron a hukunta shi. Billahi lazi wannan yaron ɗan da zaune tsaye ne, ɗan ta'adda ne. Ya ce a sai da bargo, baccin da ake ne yake bakin ciki da shi. Baya so ya ga al'ummar Jos na bacci cikin kwanciyar hankali. Ya ce kowa sai da bargo ya sai makami a hau hanya. La ilaha illallah. Ina kira ga ubana gwamnan jihar Jos, gwamnan dai Jos, a kama wannan yaron.